Naɗa wani ɗan social media ɗin Gandujiyya ya jawo cece-kuce a siyasar jihar Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka. Idan kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa. Wani cece-kuce da ya ɓalle a daidai lokacin da aka zo zaɓen cike gurbi na jihar Kano. An samu waɗansu 'yan Kwankwasiyya da aka ga suna ta fita, wasu kuma suna ta faɗar maganganu waɗanda suke ganin ba a musu adalci ba. Abin da ya jawo wannan cece ko wani shahararren ɗan midiya kuma ya shahara, matashi ne a siyasar Gandujiya ɓangaren Murtala Sule Garo, wanda aka fafata a zaɓen da aka buga a lokacin da Abba Kabir Yusuf yake neman takarar gwamnan jihar Kano, inda shi matashin wajen sukar ra'ayin 'yan Kwankwasiyya, wanda daga bisani kuma ba a yi komai da shi ba, aka ga an naɗa shi SA. SA ɗin dai ta fito ne ta ɓangaren kwamishinan matasa kuma ɗagora ga tafiyar siyasar Jibi Musa Kwankwaso, inda ga ɗan nasa ya miƙa wa shi wannan matashi takardar kama aiki a matsayinsa na hadimi ga mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf. Wannan ce ta sa suke cece kuce, inda suke mai da martani akan cewa a yanzu fa su ma fa idonsu ya farka, don haka dole ne waɗanda suka sha gwagwarmaya a yi da su, wanda kuma bai komai ba bai kamata a yi da shi ba, a cewar su 'yan Kwankwasiyar. Sun ce yanzu fa 'yan gwagwarmaya idonsu a buɗe yake, kuma babu yadda za a yi a ce su ci gaba da tafiya a haka, wanda wasu suke ganin shine ya jawo wa jam'iyyar NNPP ɗin kasa cinye duk kujerun 'yan majalisu na cike gurbi na jihar Kano, duk da dai cewa ɓangaren daman kujerun jam'iyyar APC ce mai mulki. Tafiyar Kwankwasi matasa wanda suka yi gwagwarmaya shekara da shekaru suna ganin ne su ma yanzu ana shan roman demokuraɗiyya. Akwai bayanai na sirri da suka fito akan cewa kusan 'yan jam'iyyar NNPP ɗin sun yi mata zagon ƙasa, ma'ana antifati, inda suka ce lokacin da ake shan roman demokuraɗiyya ba a kiransu sai lokacin shan wahala, don haka su ma ba za su yi komai ba cike gurbi, inda ake ganin cewa an yi kankan kamar ƙarfi ya zo tsakanin jam'iyyar NNPP ɗin da kuma jam'iyyar APC a wannan yanki ta Kano ta Arewa. Kano ta Arewar inda Barau Jibrin yake baza capacity, yake da ƙarfin gaske, inda ya ci sanata kuma ya ƙi barin kowa ya motsa a yankin Kano ta Arewa. A yanzu haka an ƙwaci kujera ɗaya, wanda a siyasance wasu kuma suna ganin cewa jam'iyyar NNPP ɗin ce bata yi nasara ba, saboda kusan duk zaɓen cike gurbi da aka yi na ƙasa ga baki ɗaya, kowace jam'iyya da take mulki bata bar kowace jam'iyya mara mulki ta ci kujera ba. Wannan shine batu. Su dai 'yan Kwankwasiya wasu na ganin cewa ya gama dole a gyara salon yadda Abba Kabir Yusuf yake tafiya ba da mukamai. Akwai mutanen da sun yi gwagwarmaya kuma su suna buƙatar a ba su mukami, ba sai iya lokacin kamfen da lokacin shan wahala suke da amfani ba. Wannan kenan. Kar ku manta, idan da ziyartar mu a wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba. Mun gode. Kar ku manta da sharing ɗinsa zuwa ga yan abokan ko da yaushe.